Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je bayanai na ƙara fitowa kan yawan balaguran da shugaba Trump na Amurka ya yi a jirgin Jeffrey Epstein wanda aka samu da laifin lalata. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na gab da fara muhawara kan rikicin da ke tsakanin Amurka da Venezuela. Ita kuwa gwamnatin jihar Kano Najeriya ta ƙaddamar da rundunar tsaro domin shawo kan matsalar tsaron da ake fama da ita a jihar.
Ba wai maganar Bagwai ko Shanono ba, ko Katsina za a kai mu ko Zamfara, wallahi hire muke. Tun da dama aiki ne muka shiga, za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Mun yi rantsuwa akan wannan tun muna training, kuma mun yarda wallahi mun ɗau alƙawari tsakaninmu da Allah za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Babu gudu babu ja da baya, ko sanyi ko zafi ba zai hana mu fito aiki ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin ƙasar ne suka sanar da amfani da noman zamani domin rage dogaro da shigo da abinci daga wasu ƙasashe.
San komai shaida abinci. Shinkafa dai daga wani wuri ake ɗaukowa a saida ma jama'a. Tunda aka fara wannan grand irrigation kin, kun gani ai shinkafan kan da ta sabka, shinkafan namu wanda ake noma a ƙasan ita ce ake saida kuma a rahuza.
Za mu je ƙasar Morocco a kai tsaye a cikin shirin, inda Najeriya ta yi nasara a kan Tanzania da ci 2-1 a gasar cin kofin Afirka. To amma za mu fara da labaran duniya. Bayanan da suka fito na baya-bayan nan kan mutumin nan da aka samu da laifukan lalata da yara Jeffrey Epstein na ɗauke da bayanai da dama kan alakarsa da shugaba Trump.
More details are emerging about Epstein's contacts with Donald Trump.
Wakilin BBC ya ce bayanai na ƙara fitowa kan alaƙa Donald Trump da Epstein. Saƙon imel da wata mai bincike a ma'aikatar shari'a Amurka ta fitar ya nuna lokutan tafiye-tafiye, wato akan lokutan tafiye-tafiye su nuna shugaba Trump ya yi balaguro da yawa a jirgin na Epstein fiye da bayanan da aka samu a baya. Sai dai kuma shugaba Donald Trump din ya sha nana ta cewa bai aikata ba daidai ba, ba kuma shi da hannu a dambarwar da Epstein ɗin ke ciki. Shugaban babban ƙungiyar kwadago mafi girma a Tunisia kuma wadda ta kasance 'yar adawa mai ƙarfin fada a ji ya mika takardar murabus daga shugabancin ƙungiyar. Nuruddin Taboubi ya jagoranci mambobi miliyan 1 na ƙungiyar kwadago ta UGTT a lokacin da suke fuskantar matsin lamba daga gwamnatin shugaba Kais Sa'id wanda ke mulkar ƙasar da tsauri tsawon shekaru 4. Murabus ɗin Mr. Nuruddin na zuwa ne wata guda gabanin fara zanga-zangar gama gari wadda aka shirya da nufin matsa Kais Sa'id ɗin lambar sauka daga mukaminsa. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na gab da fara zaman muhawara kan karuwar tashin hankali tsakanin ƙasashen Amurka da Venezuela. Shugaba Nicolas Maduro na Venezuela ne da ya buƙaci wannan muhawarar domin tattauna takalar faɗan da Amurka ke yi wa ƙasarsa. Rasha dai ta nuna cikakken goyon baya ga Venezuela tare kuma da nuna matuƙar damuwa kan matakan da Washington ke ɗauka da take fakewa da na yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi ne. Amurkar dai ta sanar da hana tankokin mai na Venezuela wucewa ta teku da kuma cewa za ta ƙwace man ta kuma saida shi. A nata ɓangaren, Venezuela ta zargi Washington da fashin tekun ƙasa da ƙasa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Najeriya sun ce 'yan bindiga sun sace matafiya 28 a jihar Plateau da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatarwa da BBC faruwar harin, ana kuma ƙoƙarin ganin an kuɓutar da su. Wani mazaunin jihar ta Plateau ya wa BBC ƙarin bayani kan yadda lamarin ya auku.
Wasu 'yan uwanmu sun fito daga Zak za su zo Sabon Layi wurin Maulidi, mutane 28 har da ƙananan yara. Suna cikin zuwa sai 'yan bindigan daji suka fita kan hanya, suka sare su, suka sauke su duka, sannan suka ɗiba su zuwa daji.
Wasu rahotanni kuma na cewa maharan sun fara tuntuɓar iyalan waɗanda suka yi garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Ɗaruruwan fitattun mata, ciki har da tsofaffin shugabannin ƙasa da firaministoci da waɗanda suka sami kyautar Nobel ta zaman lafiya, sun fitar da takardar koke ga gwamnatin ƙasar Iran ta saki wata mai fafutuka a daidai lokacin da ake fargabar za a zartar da hukuncin kisa a kanta. Wasikar ta ce tun a watan Oktoba aka yankewa Zahra Tabari mai shekara wato 67 a duniya hukuncin kisa ƙarƙashin wani zaman kotu na jeka nayika da aka yi cikin 'yan mintuna. Sun ce ana zargin Mr. Bari da laifin riƙe wata takarda da ke kira da kuma ƙarfafawa farar hula gwiwa kan matsin da mata ke fuskanta a ƙasar ta Iran. Ana kuma zarginta da zama mamba a wata ƙungiya ta 'yan tawaye da gwamnati ta haramta a Iran ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Madalla, kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na gab da fara zaman muhawara kan karuwar tashin hankali tsakanin ƙasashen Amurka da Venezuela. Shugaba Nicolas Maduro na Venezuela ne da ya buƙaci muhawarar domin tattauna takalar faɗan da Amurka ke yi wa ƙasarsa, kuma Rasha ta nuna goyon baya ga Venezuelan. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙasar Amurka ta sanar da tsare jiragen ruwan dakon man fetur masu shawagi a Venezuela, tare da cewa za ta sayar da dukkan man da ta ƙwace a cikin waɗannan jiragen ruwa. Akan wannan lamari, hukumomin ƙasar Venezuela sun zargi Amurka da yin fashi na ƙasa da ƙasa ta hanyar amfani da matakan soja da kakkausar kalamai ta fatar baki. Donald Trump na ci gaba da matsa lamba ga shugaban ƙasar ta Venezuela, Nicolas Maduro. A lokacin wani jawabi a Florida a daren jiya, Mr. Trump ya sanar da cewa zai sassauta kalaman shi idan har shugaban ƙasar ta Venezuela ya sauka daga kan mukamin shi. Idan kuma ya yi wasa, wannan zai kasance karan shi na ƙarshe game da shugaba Trump ya yi kashedi. A wani jawabi ta kafar talabijin na ƙasar, shugaba Maduro ya mayar da martani kan kalaman shugaban na Amurka, inda ya furta cewa zai fi ma shugaban na Amurka zama a ala idan zai fuskanci gyaran matsalolin arziki da na al'umma da suka yi wa ƙasar ta Amurka zobe daga shiga sharu ba shanu. Wannan matsala tsakanin ƙasashen guda biyu ta kawai ta gaba da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da muhawara a kai. Ga dukkan alamu, wannan muhawara ba za ta kawo ƙarshen wannan dambalwa ba. Venezuela na sa ran jin kalamai daga ƙasar Rasha da kuma China kan wannan lamari. A cikin wata sanarwa bayan wata tattaunawa ta wayar talho tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasar Rasha da na Venezuela, Rasha ta nuna goyon bayanta 100% ga gwamnatin Mr. Maduro. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Rasha ya sanar da cewa ƙasar shi ta damu ƙwarai game da wannan lamari da ya yi zurfi haka, kuma zai iya kawo barazana a yankin kan harkokin jigila ta ruwa ga ƙasashen duniya.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rundunar tsaro domin kare unguwanni ta jihar, wadda aka yi wa lakabi da Security and Neighborhood Watch Co, domin magance matsalar tsaro a sassan jihar ta Kano. Hukumomi sun ce sabuwar rundunar tana da jami'ai 2,000 waɗanda za su yi aiki tare da sauran hukumomin tsaro wajen wanzar da tsaron al'umma, musamman ma dai a garuruwan da ake fama da harin 'yan bindiga. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawal.
Yadda aka kaddamar da rundunar samar da tsaron ta Kano Security Neighborhood Watch Co kenan. Jami'an sun gudanar da fareti da nuna yadda suka samu horo da dabarun tunkarar matsalar tsaron da ke bulla a wasu yankunan jihar Kano, musamman masu maƙwabtaka da jihar Katsina. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a matsayinsa na babban kwamandan askarawan wannan runduna shine ya jagoranci kaddamar da ita, wadda ta ƙunshi jami'ai 2,000 maza da mata waɗanda suka karɓi horo na tsawon wata 6. Gwamnan ya buƙaci jami'an su yi aiki tukuru wajen tattara bayanai da tunkarar matsalar tsaron kai tsaye da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro. An samarwa da jami'an motoci da babura da sauran kayan aiki. Ga abin da wasu daga cikin jami'an da aka kaddamar ke cewa.
Gaskiya daɗin da nake ji ni ban ma san da me zan misalta ba wallahi. Ba wai maganar Bagwai ko Shanono ba, ko Katsina za a kai mu ko Zamfara, wallahi hire muke. Tun da dama aiki ne muka shiga, za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Mun yi rantsuwa akan wannan tun muna training, kuma mun yarda wallahi mun ɗau alƙawari tsakaninmu da Allah za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Babu gudu babu ja da ba, ko sanyi ko zafi ba zai hana mu fito aiki ba.
Amma ya za ku tunkari wannan aiki mai cike da ƙalubale?
Tun Allah yarda za mu, tunda akwai mahankalta a cikin mu da dama, akwai masu ilimi, akwai wanda suka fi mu sanin aikin da dama, za su tsara mana yadda za mu gudanar da ayyuka ko da mu ba mu san shi ba. In Allah da kuma za mu yi aiki lafiya 100%, kuma za mu ba da haɗin kai in Allah yarda.
Ita kuwa wannan jami'ar cewa take bisa yadda suka samu kyakkyawan horo, ta ce suna da ƙwarin gwiwar za su yi abubuwan da suka dace don daƙile matsalar tsaro.
Cikin izinin Allah, Ubangiji Allah zai ba mu dama yadda aka ba mu horo, in Allah da za mu sai yadda za mu tsara aikinmu da yardar Allah. Wannan aiki ba iya na maza ba ne, da maza da mata, in Allah da ba abin da za mu iya ba daidai gwargwado yanayin aikinmu ya kama, in Allah ya da muna so fitar da abin kunya a cikin wannan tsari. Al'ummar Kano gaba ɗaya ba sai alfahari da mu da izinin Allah.
Shi kuwa wannan cewa yake cikin horon da aka basu an jaddada musu yin aiki da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro.
Mu yi wannan aiki Da sako dama mu sunan mu neighborhood, makusanta al'umma kenan. Mu muka san matsalar da take cikin wannan anguwa, kowa ya san shine ya san matsalar anguwarsu, kuma duk kowace anguwa, kowace local government an ɗebo mutane wanda su suka san wani matsalolin na wannan anguwannin su. Inda in abu ya riga ya taso, kafin ma a san me ake ciki, mun zazzakulo wanda suke ɓata gari da waɗanda za su kawo gwamnati na kasu. Wannan abu ne muke yin sa tsakaninmu da Allah, gwamnati mu kuma na kowa ne. Za mu yi aiki daidai gwargwadon hali, ba ruwanmu da wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Aiki so muke mu tsaftace Kano da al'umma da ke jihar Kano.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tabbatar da cewa sun fara tattaunawa da hukumomin jihar Katsina akan yadda za su samar da wasu dakarun da za su riƙa yin sintiri da tattara bayanai akan iyakokin jihohin. Kano dai ta bi sahun sauran jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya da suka samar da rundunar samar da tsaro kamar jihohin Katsina da Zamfara da kuma Sokoto. Bayanai na cewa za a rarraba jami'an a ƙananan hukumomi daban-daban domin tabbatar da tsaro a kasuwanni da makarantu da unguwanni da sauran muhimman wurare. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta jaddada cewa kaddamar da rundunar na daga cikin ƙoƙarin da take yi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma baiwa al'umma ƙwarin gwiwar yin rayuwa cikin aminci, inda ta yi kira ga mazauna jihar da su ba da haɗin kai tare da tallafawa rundunar domin ta samu nasarar aikinta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin ƙasar ne suka sanar da aniyarsu ta rage dogaro ga abincin da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje ta hanyar babban shirin noman rani wanda shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya kaddamar da shi. Kasar na da burin rage shigo da shinkafa da masara da alkama nan da zuwa shekarar 2027. Ministan noma da kiwo Kanar Muhammad Alhaji shi ne bayyana hakan gaban majalisar mashawarta na ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
An gabatar da wannan shirin a matsayin ginshiƙi na sake fasalin tattalin arziki da ake ci gaba da yi na tsawon shekaru 4 daga shekarar 2024 zuwa ta 2027, kamar yadda ministan ayyukan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji ya bayyana, yana cewa.
Ce programme, j'allais dire que c'est celui-là qui va nous sortir du naufrage. Et le Niger a toutes les potentialités.
Ya ce shirin na da nufin zama tsarin haɗin kai don saka hannun jari a fannin noman rani don ci gaba da haɓaka samar da ƙasa ta hanyar sarrafa ruwa da kuma zamanantar da wuraren ban ruwan. Musamman shirin ya yi niyyar bunƙasa eka 21,200 na sabbin wuraren ban ruwa da kuma gyara eka 10,000 na waɗanda ake da su. A ƙarshe ana sa ran a bunƙasa eka 39,700 tare da lokutan noma sau biyu a shekara. Hasashen da aka yi, za a iya samar da aƙalla ton 481,500 na shinkafar da ake kira faɗi a shekara, ko kuma kusan tan 313,000 na farar shinkafa, wanda zai fara daga shekarar 2027 tare da yin tasiri kai tsaye kan rage shigo da shinkafa da alkama da masara. Isa Adam, ɗan majalisar mashawartan, ya yaba da wannan yunkuri na gwamnatin ƙasar ta Nijar, yana cewa.
Kun san komai shaida abinci. Shinkafa dai daga wani wuri ake ɗaukowa a saida ma jama'a. Tunda aka fara wannan grand irrigation kin, kun gani ai shinkafan kan da ta sabka, shinkafan namu wanda ake noma a ƙasan ita ce ake saida kuma a rahuza. Ayyuka ne tukuru wanda ake nan ana yi, kuɗaɗen da ake aiki da su kuɗaɗen gwamnati ne, cikin aljihun gwamnati ake fiddo su. Sauran kuma na Fonds de Solidarité.
A ɓangaren kuɗi kuma, ministan noma da kiwo Kanar Muhammad Alhaji ya tabbatar da cewa an riga an tanadi kaso mai yawa na albarkatun da ake buƙata na shekarar ta 2024-2027. Kasafin kuɗi na ƙasa da asusun haɗin kai na FSSP suna ba da gudunmuwar haɓakawa da gyara eka 11,700 gami da sabbin eka 8,000 da eka 3,700 da aka riga aka gyara. Abinda Mamman Nuri na ƙungiyar ADDC Wadata da ke kare haƙƙin masaya ke cewa labari ne mai daɗin ji.
Irin labarin nan dan ana ba da su gaskiya sai a ce Nijar sai hankali ya fara kwantawa. In dai akwai niyya ta gari, ba ma cewa ma shinkafa ko masara, babu abin da ba a iya noma shi a nan ƙasar nan. To su kuma mutanen nan dan gaskiya tunda suka zo, yanda ake yawaita gandari jiha-jiha, wuri-wuri wanda ake iya noma, kowa ya san ana yin shi fi sabilillahi.
Sai dai a cewar Lawali Habu, ɗan fafutukar farar hula a ƙasar ta Nijar, akwai buƙatar a bi sau da ƙafa.
Duk yadda ake son a yi aiki, duk yadda ake da niyya a yi aiki, aka saka kuɗaɗe masu dama, sai ana bi sau da ƙafa. Kuma duk inda ya dace a sa wakilai na al'umma su rinka bi sau da ƙafa suna sa ido. Saboda wanda ake yin abu don su, in suna sa ido abin yana kawo muhimmanci, yana kawo wanda aka ba kwangila wannan ayyuka da sauransu su mai da hamzari.
Su yi aiki yadda ya kamata.
Ta hanyar babban shirin noman rani, Nijar na nuna aniyarta na ganin an samu sauyi mai ɗorewa a yankunanta da samar da ayyukan yi da tsare matasa a yankunan karkara da kuma farfaɗo da fata na yankunan noman ƙasar.
A gaida Cima'ila Isufu, to da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.